Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko alaramma sai ya ka buɗe mana wasu, wato da wasu ayoyi.
Na'am.
Sai na zo na ɗaura mana.
Na'am.
Ayoyi biyar hakan nan daga cikin abin da ya samu.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله. وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها. نعم.
Sadaqallahu alazim. Jazakumullahu khairan gwani. Kun san Alqur'ani na da mu'jiza.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin ya rab.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi al-amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau 26 ga watan Ramadan, sai dai ko da a duba mana wato ƙaran wannan ya ɗan ragu kaɗan. A yau 26 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan uku miladiya 2026. To alhamdulillah ya yi haka. Insha Allahu a yau shine zamanmu na khatma na karatun da muke yi cikin watan Ramadana na tafsirin Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Kuma kamar yadda muka sani, a duk ranar khatma akwai wasu abubuwa muhimmai da mukan mai da hankali a kansu, amma mukan samu tabarruki da karanta aya ɗaya cikin Alƙur'ani ko aya biyu.
Na'am.
Sai kuma mu koma zuwa ga saƙuƙuwa masu muhimmanci wanda suka shafi Ramadan da kuma wanda suka shafi rayuwa da kuma wanda suka shafi nasihohi da sauransu. Muna cikin Suratul A'raf. Kuma da alaman a Suratul A'raf za mu jingine wannan zango, sai kuma idan Allah ya mana tsawon rai, kuma muna fatan Allah ya mana tsawon rai. Manzon Allah sallallahu, a zauna a sama, she, a zauna a sama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Fiyayyen mutane wanda rayuwansa ya yi tsawo kuma aikinsa ya yi kyau. To muna fatan Allah ya mana tsawon rayuwa kuma Allah ya kyautata ayyukanmu. A cikin Suratul A'raf muna aya na 26 zuwa aya na 27.
Na'am.
Kusan mun karanta ayan ne ba mu fassara ta ba. To zan ba da dama ma alaramma ya maimaita ayan da jiya ya karanta wanda ba mu fassara ba.
Na'am.
Sai mu fassara ta ita kaɗai, sai mu zo mu yi nasihun da suka shafi a jingine wannan karatu da kuma abubuwan da ya shafi rayuwa duk. Alaramma, ka karanta mana ayan da ya bani Adama ne ko?
Na'am.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة، كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يريكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يريكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم.
نعم.
إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. Mun karanta wannan ayan a jiya. Wannan ayan nasiha ne Allah yake yi ma ɗan adam dangane da abokin gabansa Shaiɗan, wanda ya yi sanadiyyan fitan Annabi Adamu daga aljanna da matansa Hawwa'u.
Na'am.
Kuma ya yi ikirarin sai ya halakar da Adamu da ‘ya'yansa, sai ya saka musu wasuwasi, sai ya zo musu ta gabansu, sai ya zo musu ta bayansu, sai ya zo musu cikin hidima. Qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi Shaiɗan da shi da jama'ansa da ƙabilansa aljanu shaiɗanu suna ganin ku ta yanda ku ba ku ganin su. Fara ganin tsaraicinsu yana bayyana musu, suka fara jin damuwa, suka fara jin baƙin ciki. Kuma Allah ya ce ya yi wannan ne domin ya nuna wa mutum ƙasƙancinsa da tsaraicinsa. Duk lokacin da aka ce tsaraicin mutum ya bayyana, to ƙasƙancinsa ya bayyana kenan. To shi yana yin haka ne domin, ya yi haka ne domin ya nuna musu ƙasƙanci da tsaraici, kuma ya fitar da su daga ni'iman da Allah Ubangiji ya saka su a ciki.
Na'am.
Allah ya ce kuma ku sani daga cikin tarkon da yake da shi, da ƙarfin da yake da shi, da shaiɗan da jama'ansa suna ganin ku ta yanda ku ba ku ganin su. Suna ganin ku ta yanda ku ba ku ganin su. To duk wanda aka ce maka yana ganin ka, kai ba ka ganinsa, to idan za ka yi rikici da shi ko kuma zai cutar da kai, wato cutarwansa zai zamo mai tsananin hatsari. Jefa masa shakka, ya jefa masa rafkanuwa, ya jefa masa rafkana ga barin Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya saka masa buri duka domin ya halakar da shi. Don haka yanda jini yake gudana a jijiya, haka shaiɗan yake zuwa kafa-kafa na jikin mutum. Ya san lokacin da zai kama idon mutum, ya san lokacin da zai kama kunnen mutum, ya san lokacin da zai sauka a karan hancin mutum, ya san lokacin da zai mamaye harcen mutum, Ya san duk kafofin da zai cutar da ɗan adam, ya mamaye ɗan adam, ya jefa ma ɗan adam wasuwasi da halaka.
Na'am.
Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Yana ganin ku da shi da jama'ansa ta yadda ku ba ku ganin su. Allah Ubangiji sai ya ce, inna ja'alna shayatina, mu ne muka sanya shaidanu, awliya'a, suka zama majibanta, lilladina la yu'minun, ga waɗanda ba su yi imani ba. Su wanda ba su yi imani ba, shaidan ne majibancinsu. Su kuma waɗanda suka yi imani, Allah ne majibancinsu. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila az-zulumat. Allah shine waliyin muminai, yana fitar da su daga duhu ya kai su zuwa ga haske. Amma kuma su waɗanda ba musulmai ba, kafirai, ɗagutu ne waliyansu, suna fitar da su daga haske zuwa ga hanyar duhu, zuwa ga hanyar halaka.
Na'am.
Saboda haka Allah ne yake sallada shaiɗan ga wanda yake fishi da shi. Amma wanda Allah yake son sa, Allah ya toshe duk wani kafan da shaiɗan zai iya, Allah ya toshe duk wani kafan da shaiɗan zai iya cutar da shi, ko ya yi tasiri, ko ya ɓata masa addininsa.
Na'am.
Saboda haka tunda mun samu gaba a wannan ayan, a lallai za mu tsaya a nan. Nasiha zuwa ga 'yan uwa akan wannan shaiɗan ɗin, lallai mu sani abokin gabanmu ne. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa.
Na'am.
Shaiɗan abokin gaban mutum ne, don haka mutum ya ɗauke shi babban abokin gaba. Kuma duk abokin gaban da ka san kana yaƙi da shi, kai baka ganinsa, shi yana ganinka. Kai baka jinsa, shi yana jinka. Kai baka san ta yadda za ka bullo masa ba, shi ya san duk ta kafofin da zai bullo maka. To wannan abokin gaba ne da sai ka masa shiri. Kuma abokin gaba ne da ya san abin da kake so, ya san abin da baka so, ya san yadda zai sa tsoro, ya san yadda zai sa maka waswasi. Saboda taka tsantsan domin ka kare kanka daga wannan babban abokin gaban. Allah ya kare mu daga shedan, ya raba mu da shedan albarkan manzon Allah.
Amin.
To mun kwana akan wannan ayan, Allah Ubangiji ya sa mu tashi akan ta lafiya.
Amin.
Da farko daga cikin abubuwan da muka yi a ranar rufe karatu da akwai godiya. Godiya kuma babu godiya da ya kai godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah da ya mana ni'iman samuwa kuma ya mana ni'ima na madadi.
Na'am.
Ala ni'imatil ijadi wal imdad. Allah ya mana ni'iman samar da mu daga babu, sannan Allah ya mana ni'iman madadi na ni'imominsa, wanda wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan haka mun gode ma Allah da wannan ni'imomi da ya mana, da kuma Allah ya sa muka riski watan Ramadana.
Na'am.
A wancan shekaran akwai wanda da dama da su aka fara, amma kuma wannan shekaran ba a yi azumin da su ba.
Na'am.
Da su aka yi wancan shekaran, amma babu a sayansa da kuɗi, kyauta ne da ba a samunsa haka nan, kyauta ne Allah ya mana irin kyautan da yake yi wa zaɓaɓɓun bayansa.
Na'am.
Akan fiɗiran da Allah ya halicci mutane a kai, wanda wannan fiɗiran kuma ita ce addinin musulunci.
Na'am.
To mun gode ma Allah da ya azurta mu muka zamanto muna cikin musulmai, muna cikin muminai, kuma muna fatan Allah ya saka mu a cikin waliyai.
Amin.
Sannan muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya saka mu akan tafarkin da shine tafarki wato wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wasiya da shi wa sahabbansa. Ya ce, na hore ku da sunnana da sunnan kalifofina shiryayyu masu shiryarwa, ku yi riko da wannan sunnan da duk abin da kuke da shi na ƙarfi.
Na'am.
To haƙiƙa muna kyautata zaton Allah Ubangiji ya ɗaura mu akan wannan tafarki na sunna ɗin, domin duk wani ƙungiya da take cikin ɓata da halaka da shiririta da nisanta ga barin tafarkin manzan Allah, da alaman Allah ya nisanta mu daga wannan ƙungiyar. Na farko, mu musulmai ne da mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzan Allah. Na biyu, mu musulmai ne da muke son sahabban manzan Allah, muke son ahlul baiti. Na uku, mu musulmai ne da ba mu raba ƙur'ani da sunnan manzan Allah. Na huɗu, Mu musulmai ne da muka yi riko da waliyan Allah da Allah ya ce: "Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum." Muna cikin wanda Allah ya daura mu akan riko da tafarkin waliyan Allah. Mun gode ma Allah. Na biyar, muna cikin musulmai da ba mu zagin kowa, ba mu kutsawa cikin mutuncin kowa, kuma muna tamassuki da zikirin Allah da Allah Ubangiji ya ce mutum ya yi tamassuki da wannan zikirin domin ya rabbauta a duniya da lahira. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wala zikrullahi akbar. To mun gode ma Allah, muna cikin waɗanda suke tamassuki da hanya na zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan babu kyautan da ya kai wannan. Dan da ka ga wasu musulmi ne, amma kuma za ka ga suna cikin hanyoyi na ɓata. Wasu musulmi ne, za ka ga suna hanyoyi na ɓatanci ga Sayyidina Rasulullahi. Wasu musulmi ne, da ka ga suna taɓa sahabban manzan Allah. Wasu musulmi ne, da ka ga suna ƙaryata hadisan manzan Allah. Wasu musulmi ne, da ka ji suna zagin waliyan Allah. Mu duk Allah ya cire mu a wannan tsarin, muna nan akan tafarki madaidaici kuma tafarki matsakaici. Wannan ma abun mu gode ma Allah ne, mu ce alhamdulillah. Sannan daga cikin babban kyautan da Allah yake yi wa mutum in yana son sa, Allah sai ya bar shi a gurin manzan Allah. Duk wanda ka gan shi a gurin Annabi Muhammadu, to Allah bai yi niyan ya tabar da shi ba. Duk wanda ka gan shi a gurin manzan Allah, Allah bai yi niyan ya yi masa hirman ba. Wallahi duk wanda ka gan shi a tare da Annabi Muhammadu, komin rauninsa shine maɗaukaki a gurin Allah. To mun gode ma Allah, mu dai duk yanda aka gan ma Annabi Muhammadu, duk yanda aka ji ma Annabi Muhammadu, har ma ana tsangwaman mu a ce mun shige gona da iri akan Annabi Muhammadu. To muna son bayan gona da iri ma. To kaji wani ya ce har kilo ɗin ma sai mun tsinka ta. To Allah ya ƙara mana son manzan Allah. To wannan ba ƙaramin kyauta ba ne a ce Allah Ubangiji ya mayar da zuciyanka da tunaninka da imaninka akan ganin martaban manzan Allah, wanda Allah ya ce: "Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila." Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzan Allah, ku girmama Annabi, ku kambama manzan Allah. To mu manzan Allah ba mu san wani wajen ma da za mu kai shi ba, saboda gurin da za mu kai shi ɗin ba mu san gurin ba, ballantana mu kai shi. Allah ya ƙara mana soyayyansa. Kuma wani kyautan Allah, mu dai a duk abin da muke nema a gurin Allah cikin kyautukan da Allah yake yi, babu wani abin da muke nema face sai ta hannun manzan Allah. In shiriya ne, a hannunsa muke nema. Idan arziki ne, a hannunsa muke nema. Idan aljanna ne, a hannunsa muke nema. In zuwa gurin Allah ne, ta gurinsa muke so mu je. Duk wani kyautan da ba ta hannun Annabi zai fito ba, ba ma so, ba ma nema. Saboda tsiya ne, talauci ne, fatara ne, kaskanci ne. Amma duk abin da ya fito ta hannun manzan Allah, to wannan shine wadata da arzikin da baya karewa har abada. Don haka muke magiya, muke yi masa kirari irin kirarin da Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyass yake masa. Ya ce: "Fahabhu ala miqdari kaffika Mustafal baraya ada Allah ya khafu zawala." Ya Annabi Muhammad, ka yi mana kyauta cikin tafin hannunka. Mun san in ka cika tafin hannunka, to kyautan bare kare ba har abada. Ai ba tafin hannu ba, inda yatsunsa ya ɗibo ya baka, to kyautan bare kare ba. To ballantana a ce manzan Allah ya cika maka tafi. To don haka duk abin da muke nema a gurin Allah, muna nema ta hannun manzan Allah. Ya Annabi Muhammadu, ka zamo mana gata, ka zamo macecinmu, ka ba mu kyauta daga burgaminka, ka ba mu kyauta daga taskanka, ka zamo mana jagora a duniya da lahira. Ranan alkiyama ka shige mana gaba, mu bi ka a baya, albarkan Annabi Muhammad. Sannan muna daɗa godiya ma Allah dangane da iyayenmu, waɗanda wannan iyayen namu dalilinsu muka zo duniya, mun nagartu, mun zamo mutanen kirki, wanda muna neman gafaran Allah, ba mu zamo kamar yadda iyayenmu suka yi buri ba.
Sun yi burin mu zamo mutanen kirki ƙwarai da gaske, amma muna da rauni, muna neman gafaran Allah, muna neman gafaran Annabi Muhammadu. Ba mu zamo kamar yadda Annabi ya so ya gan mu ba. Amartana fatarakna wa nahaitana fartakabna. Ya Rasulallahi, ka ce mu yi, amma kuma mun yi rauni, ba mu aikata yadda ka ce mu yi ba. Ka hana mu, amma mun yi rauni, mun aikata abin da ka hana mu. Amma mun san wannan alkawarin naka na almar'u ma'aman ahabba ba za ta bi ruwa banza ba, gaskiya ne wannan alkawarin. Don haka ya Rasulallahi, muna son ka, kuma muna son wannan soyayyan ta mana rana. To iyayenmu, Allah ya saka musu da alheri. Da yawa idan na zo wannan gaban, ina yin addu'a ma wasu, wato wasu magabata, wanda waɗannan magabatan hakika wato sun yi abin da ya fi sadaukarwa ma, tun daga kan kakanninmu waɗanda malamai ne, waliyan Allah ne. Idan ka je ka bi tarihinsu, ka ji labarinsu, ka ji irin yadda suka yi hidima ma ilimi, irin yadda suka yi aiki da gaske, to idan ma za a ga wani haske da albarka tattare da mu, wallahi ba haskenmu ba ne, ba albarkanmu ba ne, albarkansu ne. Mahaifinmu Balan Abubakar, Allah ya masa rahma. Na sha yawan faɗa, mahaifinmu dai malami ne, ya yi karatu mai zurfi, ya zauna a gaban wanda yake masa uba, Shehu Ibrahim Mushaddidu, ya yi karatu mai zurfi, ya je Bakwas, akwai wani abokin Shehu Mushaddidu a Bakwas, ya yi karatu mai zurfi a gurinsa. Sannan ya zo Bauchi, ya zauna tare da wanda ya haife shi, Malam Ahmad, wanda nan ma ya yi karatu a gurinsa. Amma saboda albarka irin na magabatanmu da kuma yadda magabatanmu suka tsaya akan tafarkin Allah, bai zauna a matsayin wai malami yana jiran sai wani ya kawo masa ba. Ya zamo mai kasuwanci, ya zamo mai sana'a, wanda wannan ƙalubale ne ga duk sauran al'umma. Malami ne da ya kai ya zauna ya ci albarkan ilimi, amma yake yin sana'a. Ga khalifa nan ya san shi, sukan je gurinsa a kasuwa. Mu dai a gidanmu ana yin sana'a, babanmu tela ne, yana yin ɗinki. Sannan kuma bayan haka ana kasuwa, shi ya gina kasuwa kuma ya ɗaura mu a kasuwa, wanda wannan kasuwan a yanzu haka idan ka je za ka ga ƙannena wanda da yawa ma sun yi karatu, wasu sun yi NCE, wasu sun yi digiri, gashi can ba su zo ma sun kama maganan wai neman wani aikin gwamnati ba, suna can suna gurin sana'ansu. Wanda har yanzu ni ma idan na saje na ɗauko falmara na sa, sai na je na zauna a kasuwa na ci gaba da aunawa. To Allah ya saka wa magabatanmu da alheri. Idan aka kawo maka tarihin wahalan da suka sha da aikin da suka yi, za ka sha mamaki. Saboda haka wannan albarkar shine muke neman Allah ya bar mu akan tafarkinsu. Da kuma in kan yawan kawo bayanin Shehi Mushaddidu, wanda Shehi Mushaddidu ɗaya ne daga cikin kalifofin Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyas, wanda Shehu Ibrahim ya zo garin Jos, ya yi sati 2 a garin Jos. Duk zuwan da Shehu Ibrahim yake yi Najeriya, bai taba dadewa a wani gari kamar wanda ya yi a garin Jos ba. To Shehu Ibrahim Mushaddidu babban muridinsa ne, babban almajirinsa daga cikin almajiransa da suke nan Najeriya kuma suke garin Jos, Shehu Ibrahim yakan je gurinsu. Wanda har ana faɗan Shehu da ya je Jos, kamar yadda da ya je Kano ya ce karajtu min Kano wa kalbi bi Kano limla wa ahbabi bi Kano sakanu. Kun san shehi akwai gwanin cewa a larabci. To da ya je Jos ma ya ce izara aita ma jara fi Josa taqulu laysa fi Josa majusa. In ka je ka kalla abin da aka yi a Jos, to ba za ka ce da akwai wani arne a Jos ba, za ka zaci duk musulmai ne. To shi Shehu Ibrahim Mushaddidu da wanda ta haifi mahaifina, uwansu ɗaya, ubansu ɗaya, su biyu aka haifa a duniya. Ita kuma wanda ta haifi mahaifina ɗin nan, duk wani wanda ya taɓa saninta Ba wai wala nuzaki alallahi ahadan, mu ba wai muna faɗa ba ne dan wai a ga cewa wai su mutanen kirki ne, amma mu ba mu ce mu mutanen kirki ba ne, muna neman Allah ya ba mu albarkarsu ne. To za ka ji bayanansu abubuwa ne wato na mutanen Allah wanda Allah yake son su, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ba mu albarkan magabata. To Allah ya saka mu duk iyayenmu, a mahaifiyanmu Sayyida Fatima da sauran waɗanda suka gabata, Malam Ibrahim Zafi wanda sanannen mutum ne, malami ne, mujtahidi ne, sufi ne, bawan Allah ne, zahidi ne, mai ɗimbin ilimi, wanda ni dai ban shige ɗigo a cikin ɗarinsa ba gaba ɗaya ma. Waliyin Allah wanda duk lokacin da na tuna da shi in kan yi burin ina ma in zamo ɗaya cikin kashi 10nsa, saboda tsoron Allahnsa da soyayyen shi da mutane. Don wani lokacin in na ga mutane sun min yawa, na ga abubuwa ya min yawa, ina samun damuwa saboda hidimomin jama'a. Idan na tuna shi kawai sai in tashi, saboda shi ban taɓa ganin wani ya zo gurinsa bai ba mu wannan mutumin lokaci ba. Shi da ɗalibinsa sai ya tashi ya je wajen ɗalibinsa, ya kira ɗalibin, ya zaunar da shi ɗalibin a ɗaki, a ɗakin ɗalibin ya koyar da ɗalibin karatu a ɗakinsa, ya saya maka littafi ya karantar da kai. Ya shafi hukuma ne, hukumarmu na Najeriya. Muna ganin dai yadda kullum al'amura suke taɓarɓarewa, wanda taɓarɓarewan al'amuran nan mun yi imani Allah Ubangiji shi ya jarabce mu, kuma Allah ya jarabce mu da irin ayyukanmu da kuma abin da muka ɗasasa da hannunmu. Saboda haka muna kira zuwa ga hukuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda aka jibanta masa wani abu daga cikin jagorancin wannan al'umma ya zalunce ta, to ranar alkiyama azaban Allah zai, wato Allah zai ya tanadar masa da azaba mai tsanani. To duk wanda ya kalli al'umma mu musamman na Najeriya, akwai abin da ya ƙi cin tura, wato ya ƙi tura, abun kullum ƙaruwa yake yi. Duk da alhamdulillahi ana samun wani sassauci musamman a tsakanin nan, amma akwai abubuwan da da dama ba a faɗa wa mutane dangane da abubuwan da ya shafi batun tsaro, abubuwan da ya shafi sace mutane, abubuwan da ya shafi wato kashe mutane, abubuwan da ya shafi wato wahala da ƙuncin rayuwa da ake ciki. Wannan abu ne wanda sananne ne.
Na'am.
Kuma wanda abin da zai baka mamaki, waɗanda suke yin wannan zaluncin kuma suke nan suke neman su ci gaba da jagorantar al'umma, al'amarinsu a bayyane ke, a bayyane ke al'amarinsu, tun daga kan gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisu da sauransu. Duk wanda kaga ya zo yana ƙoƙarin ya kira mutane, ya ja hankalin mutane, yana da bad record a rubuce wanda mutane sun sani, amma ba shi zai hana ya zo ya yaudari mutane, ya ja hankalin mutane, mutane su je su kaɗa masa ƙuri'a don wani abun duniya wanda bai kai ya kawo ba.
Na'am.
Don haka dole mutane su sha wahala, dole mutane su ɗanɗana kuɗansu, dole a ɗanɗana musu, a dafa musu aya a tafin hannunsu. Saboda dama da hannun naka ka je ka dangwala ƙuri'a ma wanda ka san azzalimi ne, mungu ne, yana da bad record. Wani ma daga fitowansa daga fursuna aka zaɓe shi ya zama abin da ya zama.
Subhanallah.
Ya yi shekaru da shekaru yana fursuna yana rufe. Don haka lalacewan al'ummanmu ya kai idan da a ce wanda aka san shi da kashe mutane da Bello Turji zai bayyana a rufe shi ya fito ya zo mutane ya ja hankalinsu da ɗan wani abun duniya, za ka iya ganin mutane sun je sun zaɓe shi. Saboda haka waɗannan hukuma muna nasiha zuwa gare su, nasiha guda biyu zuwa uku. Na farko, kiyaye rayukan mutane, wanda shine babban abun da shine gaba da komai, wanda wannan ma ana kiransu da su ne dokoki guda biyar na dalilin halittar ɗan adam na shugabanci a duniya gaba ɗaya ma. A kiyaye rayuka, ba abin da ya kai rai tsada. A kiyaye tsotso, sabila da sai da tsatso ne al'umma da su zamanto tana insijami, ma'ana tana haɗuwa ta yi aiki tare. Idan ba a kiyaye wannan alfarman ba, shi ma dole al'umma da su zama fauda.
Sannan a kiyaye addinin mutane, saboda mutum babu addini, rayuwansa ba zai yi kyau ba. Addini shine mutum, addini shine rayuwa, rayuwa shine addini. Ɗaya baya rabuwa da ɗaya. Saboda haka kiyaye wannan addinin kuma a gaba shine addini a gurin Allah shine musulunci. Amma akwai 'yan uwanmu, abokan zamanmu Kiristoci, wanda su ma suna addininsu na Kiristoci. To su ma a kiyaye musu nasu, musulmai ma a kiyaye musu nasu, a kiyaye alfarman addinin, a kiyaye abin da Allah Ubangiji ya ce a yi hukunci da shi a addinin. Wannan yana cikin abubuwan da zai kawo sassauci ga al'ummanmu a wannan ƙasan da halin ni'yasu da ake ciki da kuma hali da ake ciki na fargaba, na zaman ɗarɗar, na abin da ya shafi kashe-kashe da abin da ya shafi wahala da kuncin rayuwa. Don haka muna kira zuwa ga mahukunta su duba Allah, su dubi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ji tsoron tsayuwa a gaban Allah, su ji tsoron tambayan da Allah zai musu. Don manzan Allah ya ce, la tazalu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ranan alkiyama mutum ba zai bar farfajiyan kiyama ba sai an tambaye shi abu guda huɗu. Sai an tambaye shi akan rayuwansa, me yayi a rayuwan. Sai an tambaye shi akan dukiyansa, a ina ya samu dukiyan. Sai an tambaye shi me yayi da dukiyan, kuma sai an tambaye shi rayuwansa da faragansa da ƙuruciyarsa, a me ya tsofar da shi. Saboda haka mutum za a tambaye shi akan ƙaramin abu da babban abu, kuma shugabanni su ne ma a gaba. Allah dai tsayar da su, dai tambaye su, kuma zai hukunta su. Muna tunatar da su su ji tsoron Allah, su duba abin da suka yi rantsuwa a kai, su kiyaye waɗannan haƙƙi da waɗannan alfarma.
Na'am.
Sannan nasiha ga su mutane waɗanda su suke zaɓo shugabannin. Ku kuke zaɓo ma kanku abin da yake zuwa ya zama muku fitina. Duk waɗanda suke zuwa su shugabance ku, su yi waɗannan badakalan da dukiyan al'umma. A ce maka mutum ɗaya ya saci tiriliyan kaza, ya saci biliyan kaza, ya saci miliyoyi kaza, wanda idan ka je ka duba za ka ga al'amari ne wanda har da ka tambayi kanka ka ce yanzu wannan zai iya yiwuwa, me mutum zai yi da wannan? Ko a ce maka ma mutum ya saci dukiya daloli, an je an saka su a saka waya har ma sun diddige sun lalace. Ko a ce maka an tsinci dala miliyan kaza a airport an rasa mai shi. Ko a ce maka kwanakin baya fa ake zargin wani daga cikin gwamnonin banki an samu wasu rukunin gidaje wanda wannan gidajen ɗaruruwa ne. Ana maganan gidajensa ne, she kuma aka zo aka ce gidajen ma gaba ɗaya ba a ma san me shi ba, shi ya ce ba nasa ba ne.
La ilaha illallah.
Ba a ma san me gidajen ba. Ni fa akwai wanda ya ce min tare da wani babban mutum suka shiga supermarket, suka je sayan agogo. Ya ce wallahi a gabansa sai da ya saya agogo, agogo, agogo sama da agogon biliyan 3.
Inna lillahi.
Agogon sakawa a hannu na biliyan 3. Me zai yi da shi? Irin waɗanda muke kuma ta iya yiwa shi wannan ma da ake maganin, wanda ake wannan maganin a kansa, ta iya yiwa ma baya riƙe da wani makami, kawai a wata ofis ne ya kanannaɗe yake mamayan dukiyan al'umma, wanda da wannan dukiyan da a sanja rayuwan mutane dubbai. Ko a ce maka mutum ɗaya ya biya aikin hajji da shi da wasu mutanen da gaba ɗaya ba su shige biyar ba zuwa 10. Wannan aikin hajjin idan aka je aka bincika maka packaging ɗin wannan aikin hajjin ya kai kusan biliyan kaza, ya kai biliyan kaza. Ba zan manta ba, akwai aikin hajjin da na yi shi ne a cikin manyan mutane sosai sosai, manyan mutanen daga cikin shugabannin ƙasar nan. Idan kana jin irin yadda ake biyan package ɗin, hankalinka zai tashi. Wannan hotel five star ɗin nan za a ce maka Darul Tauhid ko kuma Darul Iman ko abin nan, a ce maka a waɗannan kwanakin A waɗannan kwanakin ko a wannan 10 days ɗin ma, kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana ɗin, kamar Darut Tauhid ba su ba da kwana 3 ko kwana kaza, gaba ɗaya kwana 10 suke bayarwa. To kwana 10 nan ana maka maganan miliyoyi ne samama. Ba wai ana maka maganan wai miliyan 10 ko miliyan 20, a'a, miliyoyi ne masu yawa. Amma za ka samu wani da 'ya'yansa da mutum ya ɗibi sama da mutane kaza ya tafi da su. Kuma duka a cikin baitulmali, a cikin dukiyan al'umma ake yin wannan abu. A ce maka hotel, kwana ɗaya a hotel ya kai dala 10,000, dala 15,000. Dala 15,000 ba ana maka maganan naira miliyan 30 ne. To duk waɗannan a cikin irin waɗannan al'umman muke rayuwa. Saboda haka abin da nake kiran ku da shi shine ku san cewa zaɓe shine abin da zai ba ku dama ku yi abin da ya kamata muku. Zaɓen nan kuwa ba ni dan zaɓa ma wani wani ba, ba kuma wani zai zo ya zaɓa maka wani ba. Kai ne da kanka za ka yi karatun ta nutsu. Kana ganin yadda ake sace mutane, ake kashe su, ake yanka su, ake kidnapping ɗinsu. Kaga an kama tsohuwa ana dukanta da bulala, an kama tsoho. Ya kai ga a ƙasan nan sarki daga cikin sarakuna masu rawani lamba ɗaya aka kama shi, aka yi kidnapping ɗinsa, ba su sako shi ba sai da suka kashe shi, kisan wulakanci. Saboda haka daman da kuke da shi dama ne na zaɓe. Idan kun ci gaba da zama a cikin mutane da ba ku da lissafi, ba ku san yadda yake muku ciwo ba, mutum ya zo ya ba da wani abun da bai kai ya kawo ba domin ya saye ku, sai ku je, ba za ku rabu da damuwa ba da bala'i har abada. Amma in kuna neman sauyi, zaɓen nan ana maganan wata shekara war haka ana cikin zaɓe ne. To kowa, kowa ya ɗauki cewa wannan voters card ɗin nashi, wannan katin zaɓen nasa ransa ne. In ma ka sayar da ita, in ma kuma ka riƙe mata mutuncinta. Ko yaya da a yi da kai, kar wani mara mutunci ya zo ya baka wani abu ya ce ka je ka zaɓi wani, ka je ka zaɓe shi. Ko yaya da a yi da kai. Kuma duk wanda ya yi wannan abun ba zai rabu da bakin ciki, wallahi ba zai rabu da talauci ba. Ko an baka kuɗi ma sai ya zama maka bala'i. Kar ka yadda wani malami ya zo ya kawo maka wani, ya zo yana cika maka baki, "Muslim, Muslim." Wallahi, wallahi. Kar wani ya zo, kar wani ya zo, kar wani ya zo ya maka wannan, ya maka wannan, ya maka wannan tumasancin. Ya maka wannan tumasancin. Ya ɗauke ka, ya kai ka, ya halakar da kai da suna. Ai yanzu abin da muke gani na jarrabawoyi, shin ba ku khadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. In mutum yana tsammanin ya yaudara Allah, to Allah in dai masa sakamako, dai masa sakamako ne irin na yaudara. An zo an ce muku musulmi da musulmi shine mafita. An zo an ce muku wannan zaɓen in an yi, an ɗaukaka musulunci ne. Idan ba a yi irin wannan zaɓen ba, kaman an cuci musulunci ne. Aka zo aka shiga gaba, aka sa rigan musulunci, aka saya mimbarori, aka saya malamai waɗanda ana ganin su da kima da mutunci. Suka zo suka shigar da abin har da a iya jawo maka aya ma, har wani ma ya yi ƙoƙarin kafirta ka ma. Jinku Allah ya mance da wannan ne? To shi ne yanzu Allah yake ɗaukan fansan wannan abin a kanku. Shi ne yake ɗaukan fansan wannan abin na wannan yaudaran da aka yi da sunan musulunci. Ina ruwan musulunci da yaudara? Da ka je ka yi abin ka babu sunan musulunci da ka huta. Amma ka shigar da abin da sunan Allah da sunan manzan Allah ka yi yaudara, to kar ka zaci wannan yaudaran zai tafi a banza. Da haka ku tanadi kuri'unku, ku tanadi voters card ɗinku, ku tanadi katin zaɓenku. Wanda suka cutar da ku, ku zo, ku kuke da ikon ku tsayar da su, ku kuke da ikon ku kayar da su. Kuma kayarwa na addu'a da kuma kayarwa na aiki.
Insha Allah.
Kar ku gushe a gurin zaɓe da tsayawa a yi zaɓe. Kar ma mutum ya ce ni ba dan yi zaɓe ba, kowa ya yi zaɓe. In 'ya'yanka ma ba su da katin zaɓe su je su yi, in matanka ba su da shi su yi. Yanzu dama muke da shi na kawar da waɗanda suke cutar da mutane.
Iznillah.
Ba fa kuma ina maganan wai kawar da gwamnatin da take ci ba, ni ba na wannan layi. Ina maganan duk wanda kuka ga bai muku ba, ko a sama Ko a ƙasa, ko a tsakiya, ko a can ƙasa, ko a can can ƙasa. Ku ɗaga masa red card. Ku ɗaga masa red card. Ku kore shi ya koma ƙauyensu. Ku kore shi ya koma ƙauyensu.
Saka.
Yawwa, to wannan shine nasihan mu. Sai kuma wato sako na gaba, nasiha zuwa ga, lokaci ya tafi fa. To, nasiha zuwa ga samari, matasa, akwai nasihan da nake da shi zuwa gare ku.
Na'am.
Nasihan nan suna da tsada, kuma zan ji muku takaici na faɗa ku ji da kunna kawai, ba ku ɗauki wannan nasihan kun rubuta shi a note ɗinku ba.
Na'am.
Zan ji muku haushin haka, dan ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Abinda aka rubuta yana nan, abinda kuma aka haddace za ka iya mancewa. Saboda haka zan ji muku takaici a ce wanda suke da note su rubuta, kuma wanda da a zo daga baya a saka su yi ƙoƙari su yi ihtifaz da waɗannan nasa'ih ɗin.
Na'am.
Nasihan farko shine, kar ka taɓa neman nutsuwan zuciya a wajen zikirin Allah. Kar ka nema, da ka ɓata lokacinka.
Allahu akbar.
Kar ka taɓa neman farin ciki a cikin saɓan Allah, kake son a cikinsa za ka samu farin ciki, za ka cutar da kanka, ba za ka samu ba. Baƙin ciki da ka samu. Abin da zai samar maka da farin ciki, ya samar maka da nutsuwa, ya samar maka da kwanciyar hankali, a gurin Allah yake. Ka je gurin Allah, in dai ka je gurinsa ba zai hana maka ba, zai baka. Daga ran da ka dawo ka jingina da dabaranka, da wayanka, da mazaji ɗinka, da ƙoƙarinka, to ka kaɗe, ba za ka iya zuwa ko'ina ba. Allah Ubangiji ya ce, "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Zikirin Allah shi ke ba da nutsuwan zuciya. Kuma Allah ya ce, "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa." Allah ya ce wanda ya kawar da kai ga barin ambatonmu, to dole sai ya yi rayuwan kunci da bakin ciki. Kuma ranan alkiyama za mu tashe shi cikin makafi. Don haka daga lokacin da ka fara neman dabarbaru, ka fara ƙoƙarin kanka, ka bar Allah, ka fara dogara da kanka, kana kutsawa cikin saɓon Allah, kana ganin da ka samu wani abun da zai zamo maka farin ciki, to wannan abun azaba zai ƙara maka da narko da baƙin ciki da dilmiyarwa. Nasihan farko kenan. Nasiha na biyu, matasa ku guji wannan abun ƙwaya biyu. Wannan abun ƙwaya biyu yana rusa ficanku. Wannan abin shine rashin yarda da kai da kuma gaggawa. Abin da nake nufi da rashin yarda da kai shine kana samun kokwanton cewa rayuwa na za ta taɓe idan babu wani, baran iya yi ba. Nan gaba bala'i zai iya samuna, talauci zai iya ganin bayana. Wannan adamu siqati bin nafsi ne, rashin yarda da kai ne. In baka yarda da kanka ba, to rayuwanka zai zama ashwa'iyyan, fagauniya za ka yi ta yi, ba za ka gane komai ba. Amma ka fara yarda da kanka, ka ji cewa zan iya kuma zan yi, ko babu kowa tare da ni, ko ba kowa a bayana, ko ba ni da wani jagora, Allah jagora na ne, tunanina jagora na ne, na riƙe Annabi Muhammad. Wannan shine abin da zai tabbatar da digadiganka. Amma daga ranar da baka aminta da kanka ba, to ba za ka iya zuwa ko ina ba.
Na'am.
Sannan ka rabu da gaggawa. Gaggawa shine yake sa abin da za ka ci shi yana da daɗi ya zamo maka baura, ya zamo maka guna.
Na'am.
Gaggawan da aka yi ma dabinon da bata nuna ba, shi yasa aka sare ta. Bayan an sare, aka ɗauko aka ci, ba daɗin ci, sannan daga baya ya ƙulla ciki, ƙila ma ya jawo mutuwa.
Allahu akbar.
Saboda haka duk abin da kaga kana gaggawa, ranka yana ce maka yi ka yi, yi ka yi, to ka tsaya, ka ja ragaman kanka. At-ta'anni min Allahi wal ajalatu min ash-shaytan.
Na'am.
Gaggawa daga Allah ne, wato bin abu sannu sannu daga Allah ne, gaggawa daga shedan ne.
Na'am.
Ko ciniki kai, ka ji wanda kuka yi cinikin yana nuna maka kayi kayi ka tura kuɗin, to kar ka tura, ka jira tukuna. Ko aure da ka nema, kaga ka je ana maka rufa rufa, ana ce to ka turo kawai a yi mana ka zo ana, to akwai wani abun da ake danne maka ne. Eh, sai dai in a gidan malamai ne.
Na'am.
To ka san malamai suna da karamci. Idan ka je gidan khalifa ka ce to khalifa na zo ne, sai ya ce to kira waliyanka, sai ya baka. Amma ka je wani gari ko ka je cikin wasu jama'a, kawai ka haɗu da wata ko maganan wani aure, gaggawa a yi a yi a gama, to wannan abun ba zai maka daɗi ba daga ƙarshe.
Na'am.
Kai ba wannan ba, wallahi ko a abin hawa kake, ka ga ranka yana ce maka shigewa ne, shigewa ne, ka ga mota tana karɓanka, mashin na karɓanka, a lokacin ka dawo da hankalinka, ka yi musu da sense na kwakwalwanka da yake maka wannan umarnin take, ka tafi a hankali. Saboda idan ka biye ma wannan tafiyan, accident da ka je ka yi, ko kuma ka yi losing ɗin wani abu mai mahimmanci. Don haka nasiha na na biyu shine, abu guda biyu suna rusa rayuwan ficen matashi: rashin yarda da kai da kuma gaggawa. Saboda haka ka nisanci wannan.
Allah ya saka da.
Nasiha na uku, nasiha na uku.
Na'am.
Nasiha na uku: ko kana da nasara a cikin manufofinka, idan kana da ɗabi'a guda biyu, to wannan ɗabi'an dai rusa wannan nasara.
Na'am.
Wannan ɗabi'a guda biyun shine fishi da kwaɗayi. Saboda haka ko kai mutum mai nasara ne, ko kai mutum mai baiwa ne, ko kai mutum ne wanda kana saurin achieving ɗin abu, idan kana fishi kuma kana kwaɗayi, to da su rusa wannan baiwan naka.
Na'am.
Babu ƙanda zai ji. Ko ka tashi an ganka a jirgi kana tafiya, jirgin zai faɗo kasa saboda fishinka da kuma kwaɗayinka.
Allahu akbar.
Saboda haka kana mallakan kanka lokacin da kake fishi, kana haƙuri kafin ka yi martani, kana haƙuri lokacin da kake son ka yanke hukunci.
Na'am.
Sannan kuma idan, saboda wanda suka fi kowa iya lu'uba, suka fi kowa iya makirci a duniya, makamin da suka fi mallaka shine makamin yadda za su yi su tunzura mutum ya yi fishi.
Na'am.
Wannan shine makamin da wanda suka fi kowa lu'uba da makirci shi suke mallaka. In suka zo sai su samu khasum ɗinsa, abokin rikicinsu, sai suna jefa masa wani magana a ɓoye har sai sun tunzura shi ya yi fushi. Yana fushi kuwa, to in ya tashi zai yi abin da zai rusa kansa na lokacin da ba zai iya dawowa ya gyara wannan rushewan ba.
Na'am.
To haka shi ma kwaɗayi, a lokacin da kake kwaɗayi, kake maza maza ka ɗan samu kaza, an zo ka shirya wani abu wanda za ka iya samun 500,000, sai ka zo kwaɗayinka da damuwanka har ma ya sa abin ya dawo ₦50,000, har ma abin ya dawo ₦20,000, kai har ma ka zo kai losing ɗin abin.
Ƙwarai.
Ma basaƙat agsanu zillin illa ala bizri tama'in.
Na'am.
Duk wanda ka gan shi ya kaskanta, kwaɗayi ne yake sa ya kaskanta. Manzon Allah ma ya ce, wa alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil laili wa izzu istighna'uhu anin nas. Ɗaukakan mumini yana tsayuwa da daddare, buwayan mumini kuma yana zamowa abun tsoro a cikin mutane shine wadatuwansa ga barin mutane. Ka wadata ga barin abin da yake hannun mutane.
Allahu akbar.
Akwai abubuwan da mutane da yawa ba su sani ba, to amma wasu mawaƙib yakan sa ka faɗa wa mutane su sani. Ni ba na zuwa bara gurin kowa.
Saka da alkhairi.
Wallahi ba na zuwa bara gurin kowa. Kuma wannan maganar da nake yi a social media nake yi, na san da a yanke kuma za a yada. Duk wanda nake zuwa bara gurinsa, ofis ɗinsa ko gidansa, dan Allah ya hana ni. Ina bara, ina bara. Wannan wato zan faɗe shi shukuran wala fakhra, shukuran lillahi wala fakhra. Godiya ne, ba alfahari nake yi ba. Ba na zuwa gurin kowa. Duk abin da kuka ga ina yi ko muna yi wa mutane, ba takarda muka rubuta muka je muka nemi wani abu a ofis ɗin wani ba. Ba gidan gwamnati muka tashi muka je ba. Ni idan an gayyace ni taro da yawa ma a gidan gwamnati ba na zuwa. Khalifa ma shaida na ne wallahi.
Ba na zuwa. Wallahi har Abuja idan an gayyace ni taro, sai a gayyace ni taro 10, wallahi ban je ba. Saboda haka wannan ba ina faɗansa ba ne, ba ina faɗansa ba ne a babun cika baki. A'a, ina faɗansa ne a matsayin godiya ma Allah. Ni idan na yi kwaɗayi ma abun bare karɓe ni ba, in na zamo mai bin mutane ma abun bare karɓe ni ba. Kuma ni in ban gode ma Allah ba ma, na tashi ina ƙoƙarin abu dan na yi wani abu, ai na yi asara. Saboda wallahi ni duk abin da ake tashi a yi sa'ayi, a'uzu billahi min ana, ba ina faɗa ba ne dan na ce ni wani ne, ni ba kowa ba ne, amma ina faɗa ne a babun godiya ma Allah. Duk abin da ake zuwa a nema, wallahi in aka je aka nemi ɗaya, ni ban je na nema ba, Allah Ubangiji yakan bani biyar, 10. To dan me zan je wajen wani? Bana zuwa gurin kowa, bana neman komai a gurin kowa, ina nema a gurin Allah Ta'ala. Kuma akwai waɗanda suna son mu, suna mana alfarma, amma ba roƙonsu muke yi ba, kuma su ma sun san ba roƙonsu muke yi ba. To muna roƙon Allah Ubangiji ya bar mu a haka.
Amin, saboda
Duk ayyukan da muke yi muna yin sa ne cikin falalan da Allah Ubangiji ya mana, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ga makaranta muna da shi, Al-Irfan. Ba mu nemi komai a gurin kowa ba muka gina makarantar nan, kuma babu ko sisin kowa muka gina makarantar nan. Kuma muna faɗa ne alal hawa, kowa yana ji. Kuma insha Allahu idan muna raye wata shekara ma za mu Saboda haka wannan ɗabi'un guda biyu na faɗa mana a kula da su. A gashi ma lokaci ya tafi. To dan ƙara ƙwaya ɗaya. Nasiha nawa na yi ne? Uku na yi? To bari in ƙara biyu sai ya zama biyar saboda lokaci ya tafi. Nasiha na huɗu, nasiha na huɗu, nasiha na huɗu. Ka yarda da ƙaddara, da ka zauna lafiya. Abinda Allah ya ƙaddara maka bara ka taɓa iya canjawa ba, ko ka yi fishi, ko ka yi faɗa, ko ka nemi ka gusar da wannan abun, bara ka iya ba. Shi yasa yana cikin rukunan imani, al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi. Ka yi imani da ƙaddara, abinda Allah ya rubuta maka ka karɓa ka gode masa. Abinda ya same ka, ka gode ma Allah. Kar ka yi fishi, kar ka yi ƙorafi, kar ka kai ƙaran Allah gurin halittunsa. Kawai abin da ka gani, inna ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Kar ka ga wani da ni'ima ka ji haushi. Kar ka ga wani ya fi ka da wani abu ka ce dole kai ma he ka yi gasa da shi ka fi shi. Wannan ƙoƙarin da kake yin, ka sake layinka ne, ka bi layin wani. Saboda kowa da akwai layinsa. Daga lokacin da ka ga wani ya bi wani layi, Allah ya ɗaukake shi, sai ka yi ƙoƙarin ina ma nasa ya gushe, ina ma ka zama irinsa. To kai ka sauka daga layin da aka ɗaura ka ne, ka bi layin wani, shi kuma wannan layin wani bare bulle da kai ba. Ka roƙi Allahn da ya ba ma kowa ya baka naka, ka dawo ka dogara gare shi. Wannan shine nasiha na huɗu. Nasiha na biyar zuwa ga matasa, wanda kuma ita ce nasiha na ƙarshe, kar mu manta da abu guda biyu.
Na'am.
Kada ka manta da mutuwa. Kada ka manta da mutuwa. Kada ka manta da zikirin Allah. Wannan ba wai nasiha ne normal nasiha ba. Rubuta shi da ka yi a takarda, duk lokacin da za ka fita ka saka a aljihunka. Kar ka manta da mutuwa, kar ka manta da zikirin Allah. Mutuwa koyaushe zai iya zuwa maka, koyaushe zai iya zuwa maka. Idan mutuwa ya zo, sakan ɗaya bara a jira ka ba, za ka tafi. Fa iza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. In ajali ya zo, bara ka ƙara ko kwana ɗaya ba, bara ka rage ko kai sakan ko minti.
Na'am.
Wani za ka ga lafiyarsa ƙalau ya mutu. Fa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahr. Za ka ga wani lafiyansa ƙalau amma ya mutu. Da ka ga wani yana rashin lafiya amma ya yi shekara da shekaru bai mutu ba. Fa kam min fatan yumsi wa yusbihu lahiyan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri.
Na'am.
Da ka ga samari, matashi kyakkyawa, ɗan gaye, ya wayi gari lafiyansa ƙalau, amma zuwa yamma ya mutu. Sai dai ka ji ana ce a zo a yi masa sallah gobe.
Wani ma ya shiga ɗaki lafiya lafiya, ya rabu da mutane, sai dai a ɓalla ƙofa da safe a fito da shi a masa wanka.
الله أكبر.
Wani ma ya rabu da ku lafiya lafiya, zai je gari kaza, a hanya sai dai ya yi accident a ce muku ya mutu.
الله أكبر.
A wannan shekarar mun gamu da irin wannan mutuwan fuju'an masu yawa. Saboda haka ina mana nasiha, dan da yawa abin da yake ruɗan matashi shine ina da sauran lokaci, ai ni ɗan yaro ne, ai ina da dama, dan haka dan miƙe kafa na aikata abin da na ga dama, daidai lokaci kaza sai in canja. Gaba ɗaya rayuwa ba haka take ba. Kar ka rufe, ka sa ma kanka takunkumi, ka rufe idonka da rafkanuwa da yaudaran kai, ka ƙi faɗa ma kanka gaskiya. Ko da yaushe kana tunawa da mutuwa, ko da yaushe kana tunawa da zikirin Allah. Wannan shine abin da zai kyautata maka alaƙanka da Ubangijinka, kuma wannan shine abin da zai hana maka afkawa cikin abubuwan da Allah ya hana ka. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Sai kuma daga ƙarshe ƙarshe, ina kira, ina daɗa wannan kira. Mun dai ga halin da ƙasar nan yake ciki. Wallahi, wallahi, idan al'umman ƙasar nan, idan musulmin ƙasar nan ba su dawo sun haɗa kai, ba su dawo sun haɗa kai akan manufofinsu ba, ba su dawo sun haɗa kai akan abin da ya haɗa su ba, wallahi suna gani ba za su rabu da walakanci ba. Ina kira zuwa ga 'yan uwanmu musulmi, mu daɗa haɗa kai. Abubuwan nan da ya shafi saɓanin fahimta, da za a ce wane yana ƙungiya kaza, wane yana fahimta kaza, dalilin wannan ya kafirta mutum, ko ya halatta jinin mutum, ko ya ce babu shi babu wane. Wannan shi ne ya kai ƙasarmu zuwa ga bala'in da take ciki a yanzu. Wallahi shi ne. Mu tausaya ma kanmu. Wala tanaza'u wa tafshalu wa tazhaba rihukum wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu riƙe igiyan Allah. Allah ya riga ya faɗa mana a harshen Annabi Muhammadu, ya ce wannan rarraban, wannan rarraban shi ne babban bala'in da zai cutar da wannan al'umma. Kuma yanzu muna gani wannan rarraban a duniyance ma, me ya kai al'umman musulmi zuwa ga halin da suke ciki a yanzu? Yanzu gashi ƙasa biyu ne, da Amerika da Isra'ila, sun haɗa kai a ƙasan musulmi, a yankin musulmi, suna kashe musulmi, amma da hannun yau. Amma fa an kawo su ne saboda wani mission, saboda wani aiki. Wannan aikin hamla ce na mamayan duk Middle East gaba ɗaya, tun daga kan tekun ina ne har zuwa ƙarshen ƙasashen Larabawa gaba ɗaya. Babu ƙasan da ba ta ciki. Sai sun shimfiɗa mulkinsu, sai sun yi ihtilal wa duk ƙasashen Larabawan nan gaba ɗaya, sai sun mallaka. Sai kuma suka yi ƙoƙari duk wata ƙasa ta Larabawa suka assasa masu, wato a cikin masu shugabannin suka mayar da su yaransu ne wannan. Don haka sai ya zamanto kafin ma yaƙin ya zo sun mallaki gidan kowa. Gurin da suke da issue da shi kawai shine wannan ƙasan wanda take iya ɗaga musu yatsa, ƙasan Iran. To yanzu gashi da base base na ƙasashen musulmi ake kai wa Iran hari. Kai hatta abubuwan da aka yi a yaƙin kwana 12, da base base na ƙasashen musulmai aka kai ma Iran hari. Kuma jinku ana yakan Iran ne don wani abu ƙwaya ɗaya? Ana yakan su ne don musulmi ne. Ana yakan su ne domin al'umman musulmi sun rarraba kansu. Ana yakan su ne saboda a raunata ƙarfin musulunci. Ana yakan su ne saboda idan aka riga aka mamayi waɗannan, to kowa ma kirare ne. To kun ga abin da rarraba ya jawo ma al'umman musulmin duniya. Yau da ka iya ganin musulmi ma yana murna, wai yana son a ga bayan Iran, wai yana son an ga bayan Ayatullahi Alkamna'i, an ga bayan Hassan Nasrullah, an ga bayan musulmai, wai shi daɗi yake ji. Wai me yasa? Wai shi sunna ne, su kuma shi'a ne.
لا إله إلا الله.
Ka ji kunyan Annabi Muhammadu mana. Ka ji kunyan manzan Allah, ka ji kunyan Allah. Ina la ilaha illallah take? Saboda haka al'ummar musulmi, ku haɗa kanku.
Na'am.
Wannan mission ɗin, wannan huɗan, wannan planning ɗin, ba wai planning ba ne na Iran, ba wai planning ba ne na wai a kawar da ƙoƙarin Iran na mallakan alƙumbulan nawawiya, nukiliya, ba koko a raunata ƙarfinta na sawarikh, na wato musayyarat da suke da shi, duk ba shi ba ne.
Duk abin da ake buƙata shine musulunci ne gaba ɗaya. Hamla ce salibiya, hamla ce da aka ɗauko ake so a yi amfani da shi. Yahudawa sun ce wannan ƙasan duka nasu ne, har ƙasashen har Makka da Madina, ko ina ma duka ƙasashe su ne, kuma sai sun je sun mamayi wannan wajen, sun mallaki wannan wajen. Saboda haka 'yan uwa, mu taya waɗannan mutane addu'a, kuma al'umman musulmi su haɗa kansu. Idan kuma aka sake dawowa Najeriya, rana ɗaya aka zo aka dubi wannan al'umman aka ce wai ana yi ma Kiristoci, 'yan uwanmu Kiristoci, wai ana yi musu kisa na gilla, wanda wannan sharri ne, wannan ƙazafi ne, kuma Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Wallahi ba su fi ƙarfin Allah ba. Dalilin haka har suka samu daman kai har-hare wasu ɓangarori na ƙasar nan. Kuma wannan abu ne bayyananne. Kisan da ake yi a ƙasar nan wa musulmi ake kisa, musulmi ake kashewa, musulmi ake kashewa. Kisa ma mai kan uwa da wabi, ba babba babu yaro. A Jos dai kowa ya san abubuwan da ya yi ta faruwa a Filato, wanda har yanzu yana faruwa. Kwanan nan a Edo State ƙona mutane aka yi, suna ciki aka ƙona su da su da dabbobinsu. Haka ake irin waɗannan abubuwan. Amma duk da haka, ƙasar da take ganin tafi kowace ƙasa fawa da ƙarfi ta zo tana cewa ana yin kisan gilla, don haka da su ɗauki mataki. Me ya jawo wannan? Rarrabuwan kan musulmi yana cikin abin da ya jawo wannan. Kuma aka zo gwamnatin da aka yaɗa ta da sunan musulunci, Muslim Muslim, aka yi amfani da malamai. Zan ce muku, malaman ƙasan nan a kashi 100, wallahi kashi 95 duk sun shiga cikin wannan harka. Kashi 95. Aka zo a kira malamai, a yi na North East, a yi na North West, a yi na Central, duka sai da aka yi taro gida-gida aka bi da sunan musulunci. Amma kun san wani abu ne abun bakin ciki? Duk wanda aka yi wannan dambarwan da suna dole sai an kafa wannan gwamnatin da sunan Muslim Muslim, gaba ɗaya sai da kowa, babu wani wanda yake da wani makami yanzu. An ciccire 'yan uwanmu musulmi. Da dai defense minister na ƙasan nan musulmi ne, ɗan uwanmu ne, ɗan arewa. Duk da na yanzu ma shi Kirista ne, amma shi ma ɗan arewa ne. An cire shi, yana cikin wanda suka yi gwagwarmaya. Former gwamnan Jigawa, former gwamnan Kano Ganduje, su suka yi ta gwagwarmaya, amma yau duka ba su cikin system ɗin. Tsohon gwamnan Kaduna yanzu kan ma yana da ma an kulle shi ma. To da yawa za ku ga cewa a yanzu ba shine suka je suka kulla cewa zaɓen 2026 ma, a zaɓen da za a yi na 2027, suka ce a cikin Ramadana ma da a yi zaɓen ba. A cikin Ramadana suka ce da a yi zaɓen. Kuma aka zo aka sake bincikawa, aka ga wanda aka ɗaura shi ma shugaban menene? Shugaban INEC. Shugaban INEC yana cikin wanda suka yi rubutu suka tunzuro aka zo ɗaukan fansa da sunan cewa ana kashe 'yan uwa, ana kashe 'yan uwanmu Kiristoci a ƙasar nan. Yanzu ma shine shugaban INEC ma na ƙasan gaba ɗaya. Kuma kar ku manta, da sunan musulunci aka yi wannan abu. Saboda haka lokaci ya yi da malaman ƙasan nan ku taimaka ma al'ummanku. Ba ma ku taimaka ma al'ummanku ba, ku taimaki kanku. Don idan kuka zauna a wannan rarrabuwan da wannan watsewan da wannan rashin mutuncin, kaga mutum yana kafurta musulmi, yana mushirkantar da musulmi, har yana halatta jinin musulmi, kar ku tsammaci cewa wannan abun wai iya akan wasu dai tsaya. Mai kan uwa da wabi ne, sai ya bi kowa gida, kuma abin sai ya gama da kowa. Lokaci ya yi da 'yan uwa da su haɗa kai su ga menene mafita ma wannan al'umma, kuma Allah Ubangiji ya ba ma wannan al'umman mafita. Allah ya haɗa kan musulmi, Allah ya haɗa kan musulmi. Duk wanda suke son raba kan musulmi, Allah Ubangiji ya ɗaiɗaita su. Duk wanda yake da hannu cikin raba kan musulmi, Allah ya ƙasƙantar da shi. Allah Ubangiji ya haɗa waɗannan zukatan. Allah shi ya ce: "Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum To muna roƙon Allah, Allah ya haɗa tsakanin zukatanmu, Allah ya haɗa kan musulmi, Allah ya haɗa kan malamai, Allah ya sa matsalolin yankin arewacin Najeriya, Allah ya kawo mana ƙarshensa. Matsalolin tsaro, Allah ya kawo mana ƙarshensa. Albarkan Annabi Muhammad. To, kusan waɗannan su ne saƙon da nake da shi na wannan shekara. Muna fatan Allah Ubangiji ya yarda da mu yardan da babu fushi a bayansa.
Amin.
Allah ya sadar da mu sadar wanda babu nisantawa a bayansa.
Amin.
Allah Ubangiji ya azurta mu arzikin da babu talauci a bayansa.
Amin.
Allah ya ɗaukaka mu ɗaukakan da babu kaskanci a bayansa. Allah ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. Allah ya sa wannan shekaran shine shekaran farin cikinmu da nasararmu. Duk abin da 'yan uwa suka roƙa cikin azumi, da wanda suka roƙa a tahajjud, da wanda suka roƙa a tsayuwan dare, Allah ya ba mu kowa abin da yake nema. Allah ya ninka abin da kowa yake. Wanda gidanmu kenan na biyu a wajen malaman gidan Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, Sheikh Abdulkadir Jahu, da gidan Sheikh Malam Buba Bakariya, to duk gidan kwana sallah. To, Gwarando, gidan Sheikh Usman Gwarando, to da kuma kan ɗaki Maulana Shehu Dahiru. Akaramakallahu, za ka ba mu khalifa gurinka, zai dawo nan sai ai akaramakallahu, inna ma ka san khalifa mukan masa kirari mu ce al-khalifa. A ɗan jawo igiyan nan in yana da ɗan.
Mana hoto. Sa. Kai hoto kawai.
To ga kuma Sayyidi Adam, a bashi waje. Bismillah. Ga wannan Sayyidi Adam.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين.
الحمد لله نعم المولى ونعم النصير. Ina ɗaga idona sai na ga Salatul Fatih. A cikin Salatul Fatih sai na ga nasirul haqqi bil haqqi sallallahu alaihi wasallam wal hadi kuma ila siratal mustaqim. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. To in kuna so ku ga yanda ake girmama annabi, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, to muka samu wannan babban shehin, alhamdulillah, Bukata ya biya.
Almajiri.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine alƙiblan mu, shine kuma abin ganin mu. Dama musulunci ummuha wa abuha wahidu. Kamar yadda malai ya faɗi maganganu na farko wanda nake mana sallama da shi, bayan sallama shine akan maganan matasa. Mu kula da wani abu wanda ya gaya mana, wanda za mu kula da abin da yake gabanmu na zaɓe. Za ku ji malamai sun zo sun sa rawani akan sun ɗaga lasifika suna ce Muslim Muslim ticket. To Muslim Muslim ticket ba ɗazun muke magana a cikin nan, a cikin wannan wajen muke cewa inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Haka ne ko? Ko fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu man. Yanzu malai ke gaya mana. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa man masha ma'a zalimi fa huwa ya'lamu. Duk wanda ya tafi da azzalimi kuma ya san azzalimi ne domin ya taimake shi akan zaluntarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qad kharaja min al-islam, ya fita daga cikin musulunci. Saboda haka duk abubuwan da malai ya faɗa mana nan ya kamata mu kula da shi. Shi Qur'ani bai bar komai ba, ma farratna fil kitabi min shay. Allah ya saka ma iyayen mu da alkhairi. Addu'a za mu yi tunda lokaci ya riga ya tafi, amma abin da nake son faɗa shine wannan: iza dinu lam yakun mai fala kanat dunya. To wannan shine magana na ƙarshe. In dai ba a bar addini ne ya zauna lafiya ba, to zaman lafiya ba zai yi ba. Ba kuma wanda Allah ya wato yake kin su ya faɗe su, innal munafiqina fi darakil asfali ne minan nar. To wannan shine yake faruwa a tsakaninmu. Wallahi da za mu haɗe waje ɗaya, to amma mun zama gusa'in Sa isai. Wannan shine abin da yake faruwa. To saboda haka matasa, abin da malam ya gaya mana mu kula da shi, mu riƙe abin da zai amfanar da mu. Alhamdulillah, a wannan gari Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana ce Bauchi tana da mutane, wato manya-manyan bayin Allah guda biyu, waɗanda Allah ya ba su karimci, ba kowa ya san karimcin nan ba, amma sun san kansu. Shine Maulanmu radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Aminu radiyallahu ta'ala anhu, wanda yanzu malam yake faɗa, yake cewa yadda Shehu Ibrahim yake cewa: "Raditu anka ya Muhammad al-Amin ridan la suqta ba'dahu wa anta aminul awliya, kama radi anka Muhammad Sunusi amiru Kano." Na biyu yana faɗan Shehu, yana faɗan Maulanmu Shehu Dahiru, allazi la yazhalu al-qulubi an al-hijabi. Bai tafi ba, Shehu Dahiru radiyallahu ta'ala yana wanke zuciya daga hijabi. To Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya jaddada musu rahama. Saboda tsananin zalunci, yanzu yayanmu, babban yayanmu, Malam Sani Khalifa Zaria, yanzu ya kai ya fi fita wata 2 ko yana tsare, ba dalili, babu wani dalili, haka kawai a tsare da shi saboda kiyayya. To saboda haka shi ne fa, in wannan addini ba a bar shi ya zauna lafiya ba, to babu zaman lafiya ko ina. Saboda haka tsari da nake faɗa a kullum, naka faɗa a kowane waje, Allah ya ba mu wa'annan. Kullum naka faɗi wannan magana. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yana cewa: "Idza sahhatul bidayati sahhatul nihaya." Shi ne irin wannan. Duk abin da za a yi, in dai farko yayi kyau, to ƙarshe ma zai yi kyau. Shehu Ibrahim Shadidu radiyallahu ta'ala, muna zaune da shi, abin da ya gaya mana, ga Shehu Malam Barau, ya ce: "Yara, zan gaya muku wannan magana, ku zauna a kanta. Alaikum bil atiqi wa iyyakum bil muhdathatil umur. In kuka zauna akan wannan, to komai da ku zai tafi daidai." To abin da malam yake faɗa kenan. Saboda haka a wannan gari namu na Bauchi muna da waɗanda suke mazaje, suke kare mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke kare janibinsa, suke kare ahli baitihi, suke kare manzon Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Allah ya ƙara musu rahama. Suke cewa su ne wa? Ni na faɗi wannan magana a Kaulaha da muka je da Malam Nasiru. Na ce a gaban Shehu Abdullahi, Allah ya ƙara masa rahama, nake cewa akwai Shehu Junaidu, wanda muka san Shehu Junaidu ne shugaban sufaye ne. To duk da shi dai yana sa manyan riguna da komai da komai da abin da ya kamata yi, Junaidu ne. Me yake yi? Yana kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka taba annabi, to ba za ku daidaita da shi ba. Akwai ɗana ɗaya daga cikin shi ne Abul Fatahi. Wa'annan ka taba manzon Allah ko a ina kake, ba za ku daidaita da shi ba, za ki baira. Na biyu shine akwai ambassador ko Shehu Malam Nasiru, Allah saka masa alkhairi. Kuma duk abin da suke yi, biyayyan da suke yi nan ba saboda kansu, kamar yadda ya faɗa, wasu masu ilimi ne ko ba, a'a, su abin da suke yi, duk inda muka je mu ne a wajen, ba su ne a wajen ba. To wannan abin da ake so kenan. Sai na uku, na hudun su shine Burhanuddin Rabbani. To Allah ya musu albarka. Wa'annan ƴaƴa namu, Allah ya musu albarka. Ƴan uwa, mu taya su addu'a, kuma mu ɗauki magana shi, wato me mai magana yake faɗa ko, duk inda ka ga wani abu wanda bawan Allah ya faɗe shi, to in ka koma gidan ka je ka kwanta, wani me ya ce ne yau, me yayi magana akai, sai ka ɗauki wani abu ka ga ya faɗi, ka sa shi akan salati, sai ka ya faɗi magana. Akwai abubuwa a gaban mu da yawa akan wannan zaɓe da za a yi. Ƴan uwa, kowa ya yi ƙoƙari ya mallaki ƙuri'ansa yanda zai kare mutuncinsa. Malamu Shehu yana faɗa a Gombe da muka je, ya ce ƙuri'an kun nan, jama'a ku gane, wuƙa ne, kar ka sa inda za a yanke ka, ka sa inda za ka yanku. Wannan ko shine gaskiyar magana. Ka san, kun san shaida wajen magana. Ya ce ka sa inda za ka yanko, kar ka sa inda za a yanke ka. To abin da ake mana kenan yanzu. Saboda haka almar'u mashhudun an zatihi, kowa ya san kansa kuma kowa ya san gaskiya. Muna fata Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya ƙara kare mana su. Wannan waje Allah ya mana albarka, Allah ya maimaita mana abubuwan da muka ji a wannan waje, Allah ka sa mu amfana da shi, Allah ka saka mu iyayenmu da alkhairi. Shehunan mu nan da muka ambata da malamin ambata, duka sun tafi, saru ila rahmatullahi, Allah ya jaddada musu rahama. Kuma ga suka tafi, sun tafi ne duk abin da suke yi na suna son ƴan uwansu, ba wani wanda yake ƙin ɗaya akan ɗaya, a'a, duk abin da suke so su samu yardar Allah, wa ridwanu minallahi akbar. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya jaddada musu rahama. Za mu karanta Fatiha ɗaya, Qul huwallahu biyar, Salatul Fatiha biyar, da wannan niyya Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya saka musu alkhairi. Su kuma malam, Allah ya saka musu alkhairi, kuma ku yi masa addu'a. Addu'an da ke so ku yi masa shine, wallahi su mata yanzu yake faɗa, at-tahaddusu bi ni'matillahi ne shukrun. Ba mun faɗa ne ko baya nan zan faɗa, saboda biyayyan da yake yi da mu, ya ɗauke mu a matsayin iyaye. Kuma duk abin da kuma zai yi, nakan kira su hudun nan in ce musu ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Professor shaida ne, Professor Makari yakan kira ni ya ce min duk abin da kaga wanda zaka faɗa yaran da ƴaƴanka ka gaya musu, ka gaya musu, kuma sun ɗauka. To saboda haka Allah ya albarka, Allah ya jaddada mu iyayen mu rahama, Allah ya saka mu da alkhairi. Duk wanda yana da bukatarsa Allah ka biya masa. Wannan wata mai albarka Allah ka maimaita mana, ka maimaita mana, ka maimaita mana. Arzikin da yake cikin sa Allah ka ba mu, ka samu dace da wannan dare, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.
Amin. Amin. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على يا حبيبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا ربي توسلنا إليك بنبيك المصطفى صلى الله عليه وسلم وبجاه شيخنا أحمد التجاني رضي الله، شيخنا إبراهيم رضي الله عنه، أن تقضي حوائجنا كلها. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق، من لا نور إلا نوره، ولا مدد إلا مدده، ولا وجود إلا وجوده، وكفى بالله شهيدا، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Malam ya roƙi wani abu, Allah ya kawo mana arzikin da babu talauci a ƙasarsa. Saboda haka muna roƙonka Allah, Allah ka wadata mu. Ƴaƴan Shehu radiyallahu anhu da jikokinsa, jikokin Shehu Tijjani, Allah ka mu yi ta musu hidima. Yawa, duk abubuwan da za a cikin hidima ake komai. Saboda haka Allah ka ba mu damar za mu yi. Albarka Alqur'ani. اللهم يا باسط الأرزاق، ابسط أيدينا الأرزاق من جميع العالمين، وابسط قلوب الخلائق باللطف والمحبة أجمعين، فإن نواصيهم بيدك وقلوبهم في قبضتك، تقلبهم كيف شئت برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. صل يا ربنا ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، آخر دعوانا الحمد لله. Allah saka da alheri.
Alhamdulillah. Allah ya saka wa Khalifa Sheikh Muhammad Salis, Allah ya saka masa da alheri, Khalifa Sheikh Aminu Amirul Auliya. Akwai magana da ya ɗauko, magana mai, wato mai mahimmanci, wanda ya shafi al'umma gabaki ɗaya. Abin da ya shafi kama ɗaya daga cikin kalifofi, Khalifa Sheikh Muhammad Sani Khalifa na Sheikh Abdulkadir Zaria. Wannan bawan Allah mutumin kirki ne. An masa shaidan nagarta, tsayayyen mutum, kamammen mutum, wanda Allah Ubangiji ya masa albarka a cikin rayuwarsa. Amma aka zo ga wannan jarrabawa mara daɗi. Yanzu an kama shi, an tsare shi sama da shekara nawa, ai, sama da wata nawa, sama da wata 3. Saboda haka mu taya shi da addu'a, kuma muna kira zuwa ga gwamnati ta fitar da wannan bawan Allah. A fito a faɗa wa mutane menene gaskiyan abin da ya shafi batun Malam Sani Khalifa. Dan gaskiya mutanenmu sun zo har wuya akan wannan al'amari. Kuma mutanenmu ba dare ba rana addu'a suke yi akan wannan al'amari. Dan haka mu ba mu ce kar a hukunta mai laifi ba, mu dai a mana adalci, a mana adalci, a mana adalci. Wannan bawan Allah da aka tsare shi tsawon wannan lokacin, a yi mana adalci, a fito a faɗa menene wannan abu yake ciki, menene laifinsa. Idan na hukunci ne, a je kotu a yi duk abin da za a yi. Tunda alhamdulillah, satin da ya shige alkali ya ce a je a duba shi a gan shi, duk da alkali ya ce a kawo shi ba a kai shi ba. To amma muna fatan Allah Ubangiji ya ba wa Sheikh Sani Khalifa mafita, Allah ya sa ya ci wannan jarrabawa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To ina ga ga ma wuta, mun daɗa samun matsalan wuta. To ina ganin abin da ya fi kamata shine mu a cikin baƙinmu muna da, zan ba da dama wa gwani majabaki ya zo, ƙila akwai saƙon da yake so ya isar. In ya so sai mu koma Sheikh Adam ɗan Sheikh Tahir da ya zo yanzu, shi kenan sai mu nemi duk daga Sheikh Malam Rabi'u nan. To in ya so in Sheikh Adam ya ɗan yi jawabi ko na minti 1, Malam Rabi'u sai ya abin nan, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko zan miƙa saƙon godiya ma Chief Imam, ga Imam Junaidu Abubakar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawaita rayuwarsa. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya yawaita mana irinsu. Kuma muna kira da al'umma, a duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da wani alkhairi cikinku na wani mutum, ko ma a ina yake, to a yi ƙoƙari wajen taya wannan mutumin da addu'a. Saboda abubuwan da suke bibiyan wannan mutumin Allah ne kaɗai ya sani. A duk inda kuka ga irin wannan abin, kuma duk inda aka ga wani abu na gazawa a tattare da mutum, to a ce akwai wasu shaƙiƙan mutane waɗanda ba a koma gefe ana magana ba, a tunkari mutum ko waye shi, in dai gaskiya ne, mutum ba zai ƙi gaskiya ba, insha Allahu Rabbi. Bayan haka kuma ina godiya ga al'ummar Bauchi baki ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Na ga soyayya a wajen mutane sosai a matsayina na wanda ni ba ɗan gari ba.
A kai ɗan Bauchi ne, kai ba ɗan Bauchi ba ne?
Akaramakallah, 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 akaramakallah.
To shikenan, a'a, ba za su yadda ba.
Akaramakallah. To alhamdulillah, mun ga soyayya ta al'umma sosai, duk da tana da nasaba da shi soyayyar da ake wa maulanmu Imam Junaidu Abubakar, duk dai muna godiya. Sannan jan hankali na ƙarshe, ina ja mana hankali game da mata, a kula da mata, a kula da mata, a kula da mata, a kula da mata, kuma a kula da zuri'a. Duk inda Allah subhanahu wataala ya baka kiwon mace, to ka bi ta kamar yadda zaka so a bi 'yarka ko 'yar uwarka in an kai ta wani gida. Abin da ka san in an ma 'yar uwanka ba za ka ji daɗi ba, kai ma ka je ka ɗauko 'yar uwan wasu a wani gida, kar ka zo kai mata abin da kai ma wata rana kar Allah ya jarrabe ka da soyayyen wata 'yarka ta auri wani kuma ya riƙa bata wahala, ba za ka ji daɗi ba. Su ma kuma matan su kiyaye ɓacin ran maza, saboda mata su suke haifar da alkhairi na duniya ma baki ɗaya, saboda duk wani mutum da ka gan shi mace ne ta haife shi. Idan mace bata nema albarkan mijinta ba, bata tsaya ta bi mijinta ba, to 'ya'yanta wallahi ba za su yi albarka ba, ba za su yi albarka ba. Mace duk inda take ta tsaya ma mijinta. Duk abin da kika san zai haɗa ki da mijinki, to ki nisance shi, ki kiyaye abunsa, ki kiyaye kai hatta baƙonsa ki kiyaye shi. Da sanda muka taso za ka ga a gida ko butan mai gida ma ba a taɓa. Tun jawaben nawa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri gwani. Allah ya saka ma gwani da alheri. Akwai ta'aziyya, akwai ta'aziyya. A Gwani Atiku wanda muke tafsiri da shi, akwai mahaifinsa, akwai ɗan uwansa Khalifan Sheikh Adamu Ɗan Killori, Allah ya masa rasuwa yau. Wanda a yau ya tafi ya koma, ya je shi Maiduguri saboda karɓan zaman makoki da janaza duka. Saboda haka muna masa addu'a, Allah ya gafarta masa. Sauran duk wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Albarkan Annabi Muhammad. Malam Adam, ka zo ka mana addu'a saboda lokaci, ga zafi kuma, dama kuma mutane sun ɗan zauna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. القائل: وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. القائل: ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة. Salamu alaikum 'yan uwana, ba tare da ɓata lokaci ba, zan ɗan akai gwani yayi magana guda ɗaya, nake so in ɗan ƙara magana ɗaya akai ɗaya, kamar yadda yake mana magana akan mata. Allah ya riga ya gaya mana dama, ya ce mana da lan ya fara, ya ce ba zai yi muku a ce ku ce za ka yi adalci daidai da mata biyu, ka ce duka ka musu daidai, ba zai yi ba. Allah ya ce ko da kun so ɗin, amma kakka mai da wadda ta zama kalmar Allah ka kai ma ka bi wannan ɓangaren, ka bar wannan ɓangaren. So mu ma mazan sai mun zama muna riƙon amana da matan, su ma matan shine za su bi mu. Kuma ba za mu dinga gaya musu kullum cewa wai aljannan ki na tafin kafa na ba, ba wannan ake nufi ba. Kai ma yana wajen mahaifiyarka la baka wannan. Sannan na biyu kuma, wa ashiruhunna bil, sannan kuma ɗayan ayan kuma, wa ashiruhunna bil ma'rufi. Sai Allah ya ce fa in karihtumuhunna. Allah yana da daman da zai ce wa ashiruhunna bil ma'rufi kawai sai ya ci gaba da wani magana. Amma sai Allah ya ce fa in karihtumuhunna, ko da ba kwa son su. Ashe Allah ya san cewa kenan akwai auren da ake yi ba sai da soyayya ba, ba sai an takkara wushiyan soyayya za ku ki abu, amma baka san za ta haifa ma ala Sai ta haifa ma wani babban malami ba. To saboda haka irin wannan ya kamata mu dinga girmama mata saboda iyayenmu ne. Kuma duk ɗan adam, duk abin da kaga ana faɗa da Allah na faɗa da shi akan mace ne. Amma ya ce mana zuyina linnasi hubbu shawati minan nisa'i wal banina wal qanatir. Ba za ka samu 'ya'ya ba sai ta hanyar mata. In ka samu kuɗin kuma dama duka su ake nema. Idan kana duka dai su ne dai, at least dai duk dai me za ka yi su ɗin za ka yi.
Sabon ango ne, an taba masa yadda yake masa ƙaiƙayi. Yanzu ka mana addu'a saboda zafi, a mana addu'a insha Allahu da mu samu a yi majalisi bayan sallah, a mana.
Jama'a, ya zama dai mu zama allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Da abin da muka ji Allah ba, da abin da muka ji Allah ba mu dama amfani da shi, kuma Allah maimaita mana wannan azumin. Allah shi ma malam Allah ya taimaka masa. Mu karanta Fatiha ɗaya, Salatul Fati 10, Ayatul Kursi 10, adiya ga Maulana Shehi. Fatiha ɗaya, Salatul Fati 10, Qul Huwallahu 11, Ayatul Kursi 10, adiya ga Maulana Shehi. Mu ƙara Fatiha da Salatul Fati. Malam ma Allah ya dafa masa, Allah ya ƙara kiyaye shi, Allah masa yanda yake so, yanda yake shajja mu da karatu. Wallahi ba abin da za mu ce sai godiya malam. Allah ya tsaya ma, Allah ma duk abin da kake so. A akhiru da za mu cika sai mu haɗa bakin mu duka mu karanta Fatiha da Salatul Fati. Mu haɗa bakin mu duka saboda albarkan kowa yana da shi.
Alhamdulillahi الرحمن الرحيم.
Rabbil alamin.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. An sallami kowa, alhamdulillah. Sai dai Allah ya saka.
Ƙara ɗaukaka. Sai kawai ka gani.
Ai.